Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Update na Nigerian presidential election 2023. Kamar da muka ga muka Qibla FM, da zo mun je daga Kano State, Nigeria, mu yi magana da correspondent mu. Yanzu za mu je daga Yobe, mu yi magana kuma with another correspondent mai suna Malam Abdulrahman. Malam Abdulrahman, salamu alaikum, welcome to Qibla FM. Na'am.
Amin wa alaikum salam, Malam Mustapha, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, iyali lafiya kalau, ya Amerika?
Muna nan lafiya, alhamdulillah. Yau ana zabe daga Nigeria. Ina ce kai kuma ka je ka jefa naka kuriya yau. Ina ka je ka jefa, wani lokaci aka soma, inda ka je ka jefa naka?
Alhamdulillah, jama'a wanda suke sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Sunana Abdulrahman Muhammad Goni daga Damaturu, jihar Yobe State. Na je, mun je mun fito zabe misalin ƙarfe 8:30, amma malaman zabe ba su iso gurinmu da wuri ba saboda an samu jinkiri. Ni kam na samu na yi zabe misalin ƙarfe 2:23, amma alhamdulillah an yi zabe lami lafiya, babu hayaniya, babu komai, alhamdulillah komai ya tafi lafiya.
Brilliant. Da ka bar wannan wurin nan, ka koma gida, ka dawo na biyu tuna suka kawo kayan zaben. Mutane yanzu na ana kan layi ana cikin jefa kuri'u ko an gama daga Yobin nan?
Wani gurin ma ba su samu sun yi zabe ba fa. Amma ni inda na je ni har mun gaji, mun gaji, malaman zabe ba su zo ba, har mun dawo gida again wani ya kira ni ya ce mun malaman zabe sun dawo. To mun je a rawun ƙarfe 2:23 na samu na jefa kuri'a na.
Jefa kuri'anka. Jama'an da suka fito suka jefa kuri'unsu suna da yawa ko dai ya turnout yake? Na'am. Ina ce ya samu break cikin networking shi don waya stabilize ya so ya amsa mu da wannan tambayan nan, mu ji shi kuma inda yake daga Yobe, abin da ke gudana wurin nan. Shi sa ya stabilize networking nan ASAP, ya so mu mishi sauran tambayoyin mu. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu da kuma nambobin mu a kan wannan site nan. In ka min shirin mu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekaru, za ku same su kan wannan wurin nan. Ku listen from A to Z. Dan wannan daga Yobe shi ke ba mu wannan update nan. Ya ce wai da ya je farko da je jefa kuriyan shi, ba ma zo da kayan zaben ba, ya saya ya gaji ya wuce koma gida. Daga baya aka kira shi aka ce mishi an kawo kayan, shi koma. Na'am, dan wa Malam Abdulrahman, mutanen da suka jefo suka fito su jefa kuri'unsu daga Yobe inda ka je ka jefa nakan suna da yawa? In ka auna wannan banan ga da shekaran da ya wuce, misali 2019, wanne aka fi yawan fitowa jefa kuri'u?
2019 ni kasan zabe na yi a Ƙofar Sarki ne, unit number 005. A shekarun baya da suka wuce akwatunan zabe an kasa shi kashi uku, amma wannan karon an kasa shi kashi biyar. A kashi biyar ɗin, kashi biyu nan shine wanda mutane suke da yawa, amma sauran ma gurare ukun da ya rage malaman zaben ma suna kwance suna jiran mutane, mutane ba su fito ba. Amma guri biyu nan na kewaya na gani mutane sun fito, duk da dai bai kai na shekarun baya ba, amma alhamdulillah sun dan fito, amma mata sun fi yawa.
Mata sun fi yawa. Menene abin da ya sa mata suka fi yawa cikin lissafinka? Me ya taba su suka fito da yawa?
Abin da ya sa mata suka fi yawa a cikin lissafi na shine gaskiya dalilin canja kuɗin nan ya sa mutane sun shiga mawuyacin hali sosai. Namiji zai fita ya je ya nemo abin da za su ci a gida, ya fito bai kawo ba, kowa zai yi tunanin ai dalilin canja kuɗin nan ne, kuma sannan fatin da yake mulki shi ya kawo musu wannan matsalan.
Shi sa shi ne kake gani ya sa matan suka yawa. Bi ma'ana, Malam Abdulrahman, Malam Abdulrahman ya samu wannan network problem. In ya stabilize ya answer sauran question na. Wai matan nan sun fi yawa daga Yobe inda yake da ya yawo yana kallon mutanen da suka fi yawa, wai matan nan ne. Ina maka tambaya.
Malam Fuad, kana jina?
Muna jin ka, yi magana.
Yawa, kana jina?
Muna ji.
Kana jina?
Muna ji.
Abin da ya sa mata sun fi yawa a nawa tunanin shine dalilin gwamnati, fatin da ke mulki ne ya kawo maganan canja kuɗi da sauransu. Namiji zai iya ya fita ya nemo abin da za su ci a gida, ya fito waje bai samu abin da za a ci ba, an zo ka cewa mace yau ma babu, gobe ma babu. Me dalili? Ai canja kuɗin nan ne. Suna ganin kawai gwamnati ta yi haka don saboda ta musguna wa talaka. To shi na ganin shi yasa mata suka fita su ga sun kawar da wannan gwamnatin, a nawa tunanin kenan. Amma duk da mu Borno da Yobe, Borno da Yobe mu dama gwamnati, jam'iyyar gwamnati, jam'iyyar adawa bai taba ci ba, kullum jam'iyyar gwamnati ne. Amma wannan karon ni ma ɗan APC ne, ban taba yin jam'iyyar adawa ba, amma wannan karon ni da nake magana, ni kaina Abdulrahman, jam'iyyar PDP na zaba a sama, a ƙasa kuma sai na yi selecting na zazzaɓi wanda ya dace.
Ta ba ka mix and match kenan. To yanzu da muke maganan ga, wasu wuraren har yanzu nan wasu na kan line suna cikin jefa kuri'unsu, in na fahimce ka kenan, suna ciki. Na mun samu wannan breaking kuma na networking shi ya stabilize, ya so ya karkare maganan shi da yake shi. Na'am, dan wani ce yanzu nan da muke magana, wasu na ce wasu wurare har yanzu nan suna cikin jefa kuri'unsu kenan, ba su gama ba. Wasu wuraren da ka ce ma ba ma jefa ba kwata-kwata domin ba su samu kayan da za a yi wato processing da shi ba. Na'am.
Yawa, kana jina?
Muna ji.
Hello, kana jina?
Muna jin ka, Mana Abdulrahman, muna jin ka.
Yawa, tambayar naka ban gama jinsa sosai ba, ya yayyanke network din. Kace sake tambaya.
Na ce yanzu haka da muke magana daga Yobe wasu wurare ana cikin voting kenan, wasu wuraren ba gama ba, ana ciki. Ko ba haka ba?
Eh, ana kan irgawa a yanzu haka, wasu gurare suna kan irgawa.
To da kake wurin jefa kuriyan kan nan, sunan wani dan takara kake gan alama kaman ya fi samun karbuwa a wurin wanda suka je suka jefa nasu kuriyan nan?
Ba wai dan saboda shi na zaba ba, gaskiyar magana jam'iyyar PDP, jam'iyyar Atiku kenan. Wanda bai yi zabe ba ma layinsa in ya zo yana cewa Atiku zai zaba, da wanda suka zaba duka yanzu dai Atiku ne suke so ya zama shugaban Najeriya a 2023.
Isa sunan Atiku kake yawan ji. Mun ji wai matasa da yawa kuma sun fito. To matasa an ce wai mafi yawanci su kuma sukan bukatan su gan an yi sabon abu sakiya. To wannan wasu suka ce inda sun fito da yawa, to Kwankwaso da Peter Obi za su yi a samu nasara domin yawan fitowar na matasan. Daga Yobe matasa suna da yawa, sun fito da yawa. Sa'an nan kuma kana jin maganan Kwankwaso a bakinsu ko Peter Obi?
Inda na shaida gaskiya matasa ba su fito da yawa ba, da mata da kuma tsaka-tsakiya da dattawa suka fi fita, kuma mafi akasari jam'iyyar PDP ne a sama suka yi. Kuma ma bana tunanin jam'iyyar Labour da jam'iyyar NNPP ya yi tasiri a nan saboda ganin.
Saboda ganin me? Ya samu wani break, wai yana gan Labour da NNPP wai ba su tasiri a wurin na. Me yasa yi fada haka nan? To shi zai ba mu wannan dalilin na da yake wurin nan yake daga Yobe, shi kuma ya fi fahimtar abin da suke ciki wurin nan, shi sa yana da very good and critical. Muna jin irin wannan wato maganan mutane suna fada abin da suke su suna gan shine abin da ke on the ground. To haka muke yin Qibla FM. Za ka samu wani kuma shi ba da nashi kuma fahimta daban, amma shi wannan ya ce wai abin da yake ji, wai abin da yake ji da kuma yake shaidawa inda yake, wai ba NNPP da Labour Party wai ba su bai gan alama kamar suna samun a lot of support ba, in ji shi, wai bai gan alama ba. Hey, siyasan kenan, politics kenan.
Amma shi inda ya tafi kenan, akwai sauran polling stations da yake za ya ji wani abu kuma daban, amma inda ya witness shi ya je lillika, wai tsakanin PDP da APC wasu suka fi samun wato vote cikin wannan voting center nan. Wai Atiku Abubakar wai shi yake gan most of the mutanen da suka yi line su jefa kuri'unsu, wasu sun ce za su jefa ma Atiku Abubakar daga wannan station na. Sannan kuma na biyu wai APC su ne na biyun nan, shine Bola Ahmed wato Tinubu kenan. Bola Ahmed Tinubu. Na'am, ina maka tambaya da zu Malam Abdurrahman, na ce shi wato Rabiu Musa Kwankwaso an ce wai shi na matasa ne. To matasan kuma ka sai ba su fito sun yawa ba, kidayayyu ne, amma mafi yawancin mutane ka ce mata, yan sakiya da kuma da wanda yake sun sufa kadan, manya, ka gani. To wa'inda suka ce wai Kwankwaso ya yi ƙoƙari daga arewa, ka ce ba Yobe ba, me yasa kake gan bai ƙoƙari daga Yobe? Menene matsalan shi?
Ba ma Yobe kaɗai ba ma, har Borno Kwankwaso bai zai yi tasiri ba. Abin da ya sa ana ganin kawai Atiku Abubakar kamar shine mafita a nan. An yanke kawai kamar Atiku Abubakar shine mafita. Matasan ma a nan, matasa da masu jan nafe a daidaita sahu kenan da 'yan taxi da sauransu, su ne wanda mafi akasari matasa wanda za ga a motansa ya manna hoto na 'yan fati da sauransu, amma mafi akasari PDP ne a sama. Amma mu ba a yin sak a nan, ba a yin sak a nan, ana selecting. A sama dai PDP ne, sai a dinga selecting, a sa wannan, a sa wancan, a sa wannan.
Interesting. Shi yasa kafin a kare wannan process daga Yobe, kai kana gan kama Atiku Abubakar shi zai ci wannan jihar na Yobe nan, ko ba haka ba ne?
Mu Yobe dama muna da 17 local government ne.
17. Na
17 local government duka Atiku.
Duka Atiku zai ci?
Duka Atiku zai ci.
Prediction ka kenan, baka ba Bola Ahmed Tinubu ko da wani biyu, uku, huɗu ko rabin wannan local government, ka ba Kwankwaso nashi, ka ba ka yi haka na kana ga Atiku zai ci duka. Ka wani magana da zu ka ce cikin tarihi Yobe sukan zaban wato ina ce ban jike da kyau ba, ko incumbent party nan ne, jam'iyyar da ke kan mulkin su suke zaba. Ka faɗa haka ko baka faɗi haka ba?
Abin da ya sa na ce haka, cin da zai yi 17 local government nan, dole akwai local government da gwamna da kansa local government ɗinsu ne. Atiku zai iya samun rabi. Akwai local government ɗin da a yanzu haka shi gwamnan kansa ma sai ya yi da gaske zai ci. Saboda wannan karon an kai su bango, kowa kowa ya gaji. Amma Atiku zai kawo Yobe kom.
Naka kuma fahimta kenan, Malam
Jihohin Najeriya, amma dai cin
Na'am.
Kana ji na?
Muna ji, muna jin ka.
Cin zaɓe Atiku shi zai yi winning a Yobe State a wannan karon. Saboda lokacin da nake ma magana, ban ji sauran sakamakon da yake zuwa ba. Daga yin waya da kai zuwa yanzu, na ji sakamakon gurare da yawa, in ka duba PDP ne a sama, PDP ne a sama, PDP ne a sama. Kaga it means a nawa hasashen Atiku zai samu 70%, Tinubu da sauran jam'iyyu za su samu 30%. To kaga zan ce Atiku ya ci ai.
Interesting. Mun ta monitor wannan abin da ke faruwa wurin nan, mu kawo ka back, mu zo mu samu more. Dan wa Malam Abdulrahman, muna ce maka congratulations, kaman ka je ka fita ka jefa naka kuriya, ka nuna kaman
Malam Fuad, kana ji na?
Na, muna ji.
Ni din kaina da nake magana nan ban taba yin jam'iyyar PDP ba. Kuma a yanzu haka ni dan APC ne, amma gaskiyar abin da yake tafiya, saboda duniya take sauraron mu. Wallahi tallahi matasa da mata da ma sauran dattawa gaba ɗaya a sama kam PDP ne a ransu kowa, saboda mutum tun ma kafin zaɓe ya zo yana ganin kawai dole ne ma zai fita ya ga ya canja gwamnati.
Amma da muka fita zaɓe, sai muka ga yadda mutane suke magana da kuma yadda suka fita, ba a fita da yawa ba, amma waɗanda suka fita, an ka raba shi kashi 70 daga ciki duka PDP ne saman suka yi, amma ƙasa kuma ana selecting a sa waɗanda suka ga dama a ciki. Amma shugaban ƙasa kan PDP ne, ni ma kuma PDP na yi.
Shi maka yi. To, mun duba in INEC ta fito da final result nan, zai nuna abin da kake faɗi wan haka za gani, ko dai a'a, wani abu ne daban. Mun auna kuma mun dawo wurin ka ba da jimawa ba, mu zo mu samu more update. Dan wa Malam Abdulrahman daga wato Yobe State, Nigeria, Kibla FM, muna maka godiya da ka zo ka join mu, ka yi muna ka ba da wani update. Thank you so much. Until the next update, suna na Fuad Umar. Muna hope ku have a good good break, ba good night ba, domin ba mu gama ba. Mun dawo, za mu wani jihar kuma daban yanzu nan. We'll be back.